Hajiya.
Ina zuwa?
Eh? Ah. Ai zan can kasuwa.
Za a tafi rashin gaskiya dai.
Wannan rashin gaskiya nuna magana kasuwa kuma rashin gaskiya? Me ga magana rashin gaskiya kuma a ciki?
To me na san da a cikin gidanka mai gida zai fita daga gidan shi maimakon iyalin shi sarako shi zai fita. A'a, kana saddab saddab zaka fita kamar wani wanda ka zo ɗauka wani abu.
Ban nuna wannan sanda saboda Allah ba hajiya. Ban nuna sanda ba. Za ka baka kana motsa jiki ne ba.
Haka din? Haka ake motsa jiki?
To hajiya, saboda Allah ba za ki fahimta dan gani ba ko ya dai yake saboda Allah da Annabi.
Ba zan fahimta ba Alhaji, saboda duk amsar da kake bani kana ganin ka an ga mara gaskiya.
Me ne na rashin gaskiya ta lamarin ya kuma?
To ina za ka?
Kasuwa.
Ba kasuwa za ka ba. A can za ka ba.
Ya zo da wannan shigar barganin kasuwa.
Ayo, shiga za ka iya yin ta amma ba ta kasuwa ba ce.
Hajiya, da Allah da Annabi. Ko da zaka jarraba.
Zance za ka ko?
Ba zance na. A ka zo yin zance? Yanzu abin da ke zo ki da Allah da Annabi mutafi ni ba zai ce ki gani idan ki abin da ya kasuwa.
Da ni kuma za a tafi kasuwa?
Eh, ba saboda ki gani mana.
Ana zuwa da mata ne?
A to musu a cikin gida ba zai tafi kasuwa gaba ɗaya ba, ba shi kenan ba. Ko ke nan ni na baki da matan ana na jarraba daga nan zuwa nan ta kake da sanda to zaka kafa ki ta miƙe.
Ni ba haka na san ana motsa jiki ba.
To zan je da kasuwa sai na dawo dai kurum. Eh, sai na dawo dai kurum kuma na kaya suna nan kuma ya asara ba bai kamata ba.
To wai asara na ce a yi ni?
To ba kasuwa ba kenan.
Za ka je kasuwa, amma ba haka ake zuwa kasuwa ba.
To. To.
A gidan kowa ba haka ake zuwa kasuwa ba.
To sai na dawo.
Ka tafin kenan.
Eh, sai na dawo kan kasuwa.